Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shalkwatar rundunar sojan Najeriya ta yi ƙarin haske game da wani farmaki da jirgin saman soja mara matuƙi ya kai a jihar Kaduna, wanda ya yi sanadin mutuwar gwamman farar hula. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa da ake kira Arewa Consultative Forum ta yi kiran a gudanar da bincike na gaskiya.
Mu abin da muka ji, an kashe fiye da mutane 100, kuma kusan kashi 8 a cikin 10 na jama'a da suke wajen yara ne ƙanana, mata da maza. Wannan ba yadda za ka kalli mutanen nan a taron nan ka ce musu 'yan ta'adda ne.
Kakakin ƙungiyar Farfesa Muhammad Tukur Baba kenan, za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa ministan cikin gida na jamhuriyar Nijar ya yi bayani akan mahimmancin ayyukan sa kai a ci gaban ƙasa albarkacin ranar bikin aikin sa kai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Muna kuma tafa da rahoto na musamman dangane da ƙorafin al'ummomin da ke zama a kusa da madatsar ruwan Zungeru da ke jihar Neja akan halin da suke ciki tun bayan da aka fara aikin madatsar ruwan. Sannan za mu kawo muku labaran wasanni, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Isra'ila ta ce sojojinta sun danna cikin tsakiyar birnin Khan Yunis a yau ɗin nan Talata bayan wani ƙazamin fada da mayaƙan Hamas, a daidai kuma lokacin da ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa ke bayyana damuwa cewa farar hula ba su da wurin fakewa daga wannan yaƙin. Wannan ce rana ta fafatawa mafi tsanani tun bayan fara wannan aikin soji daga ta ƙasa ta fuskar 'yan ta'adda da aka kashe da yawan musayar wuta da kuma barin wuta daga ƙasa da kuma ta sama, a cewar kwamandan sojin Isra'ila na shiyar rundunar kudu, Manjo Janar Yaron Finkelman, a wani bayani. Ana kuma haka sai shugabar hukumar agaji ta Amurka Samantha Power ta kai ziyara yau ɗin nan Talata zuwa El Arish, wanda wani wuri ne da ke kusa da Khan Yunis ɗin, inda ake tsara harkokin agaji na ƙasa da ƙasa. Dole a ɗau ƙarin matakai don kare farar hula a kuma hanzarta jigilar kayan tallafi da ake buƙata don ceto rayuka a Gaza, a cewar Power ta kafar X. Jami'an gwamnatin Pakistan sun faɗi yau Talata cewa Amurka ba ta adawa da shirin gwamnatin Pakistan na ta sakeyar 'yan asalin Afghanistan waɗanda ke zama a ƙasar ta Pakistan ba tare da izini ba, illa kawai ta buƙaci a ɗan sassauta a wannan lokaci na sanyi. Fatattakar baƙin haure da ake yi, ciki har da 'yan Afghanistan kusan miliyan 2, na cikin abin da aka tattauna a wata ganawa da wata tawagar Amurka da ke ziyara ƙarƙashin jagorancin Julieta Valls Noyes, mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da ofishin harkokin ƙididdiga 'yan gudun hijira da kuma ƙaurar jama'a. Wani jami'in gwamnatin Pakistan wanda ke da masaniya kan tattaunawar da aka yi ya ce tawagar ta Amurka ta nemi a hana korar wasu mutane wajen 25,000 waɗanda ta kira masu fuskantar barazana, waɗanda suka guje ma ƙungiyar Taliban bayan ƙwace iko da ta yi a watan Agustan shekara ta 2021, kuma ana ma iya sauya musu matsugunai zuwa Amurka. Shugaban Amurka koko shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarnin a yi bincike kan musabbabin wato harin jirgin sama mara matukin nan wanda aka kai a ƙarshen mako har ya yi sanadin mutuwar mutane 85. Wannan mummunan harin ya auku ne a ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna ta arewacin ƙasar ranar Lahadi yayin bikin Maulidi. Haka zalika, gwamman mutane da ke ƙauyen sun ji raunuka. Ofishin fadar shugaba Tinubu ya fitar da wani bayani yadda yake bayyana alhininsa kan al'amarin, wanda ya kira abin takaici mai tayar da hankali da kuma ƙona zuciya matuƙa. Hukumar harkokin bincike ta duniya koko hukumar harkokin abinci ta duniya Yau Talata ta ce ta dakatar da raba kayan abinci kamar yadda ta saba a arewacin Yemen saboda ƙarancin kuɗi da kuma saɓanin ra'ayi tsakaninta da hukumomin yankin kan yadda ya kamata a ba da fifiko ga marasa, wato mafiya talauci. Yankin Sana da yankin arewa na ƙarƙashin ƙungiyar Huti ne mai samun goyon bayan Iran, wadda ta shiga yaƙi tun a shekara ta 2014 da gwamnatin ƙasar mai samun goyon bayan Saudiya, wadda ita kuma ke da mazauni a birnin Adan mai tashar jirgin ruwa wanda ke kudancin ƙasar. Yaƙin ya ɗan lafa tun cikin wato tun shekaru 2 da suka gabata, ta yadda aka ɗan samu sauƙin abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira matsalar jin kai mafi muni a duniya. To amma har yanzu miliyoyin mutane na dogara ne kai tsaye kan tallafin da suke samu. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. A ƙarshe, wasu yara shida 'yan Ukraine da Rasha ta ɗauke su a lokacin da ta ƙaddamar da mamayar Ukraine za a sada su da iyayensu biyo bayan shiga tsakani da ƙasar Qatar ta yi, a cewar wani jami'in wannan ƙasa ta yankin Gulf.
To labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Tun bayan harin jirgin saman soja mara matuki da ya yi sanadin hallaka farar hula da dama a ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna a shekaran jiya Lahadi, ƙungiyoyi, masana da 'yan Najeriya na ci gaba da mai da martani. Shi ma shugaban Najeriya, kamar yadda kuka ji a labaran duniya, ya bayyana takaicin jin wannan labari. Yayin da a gefe guda rundunar sojan ƙasar ta ce jirgin ya kai hari ne bisa kuskure bayan da ya samu wasu bayanai game da ayyukan 'yan bindiga a sassan yankin. Ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ta buƙaci hukumomi su zurfafa bincike akan aukuwar lamarin. Wakilin Muryar Amurka Hassan Maina Kaina ya aiko mana da wannan rahoton.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gudanar da bincike dangane da musabbabin farmakin da jirgin soja mara matuki ya kai a jihar Kaduna, inda ya halaka gwamman mutane. Tuni dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana bakin cikinsa akan wannan farmaki da ya haddasa kisan faran hula, abin da ya kira babban abin bakin ciki, babban abin takaici, kasancewar 'yan Najeriya da san hawa balle sauka suna ci gaba da rasa rayukansu a zamanin mulkinsa. Hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta ce jirgin soji maras matuki da ya kai hari akan wasu fararen hula a jihar Kaduna ya kai harin ne bisa rahotannin sirri da aka samu akan kai komo irin na 'yan ta'adda a wannan yanki. Daraktan da ke kula da sashen tattara bayanai na irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi, Major General Edward Buba, ya faɗa a wata sanarwar manema labarai cewar bisa shawagin tattara bayanai, jirgin ya lura da kai koman 'yan bindiga daɗi a yankin Ligarma, wurin da dama can an san matattara ne na 'yan bindiga daɗi. Kazalika jirgin maras matuki ya kuma lura da yadda wasu mutane ke gudanar da harkokinsu tamkar dai irin na 'yan bindiga daɗi. Sannan sai aka ga wasu 'yan bindigar da suka tattaru a wuri guda suna ƙara matsowa, da hakan kuma ka iya zama barazanar tsaro. Wannan yasa aka ɗau mataki nan take domin kar abin ya shafi fararen hula. To sai dai kuma ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya, wato Arewa Consultative Forum, ta ce lalle fa a gudanar da bincike na keke da keke. Farfesa Muhammad Tukur Baba da ke zama kakakin wannan ƙungiya ya mun ƙarin bayani.
Mu mun ce wannan abin ya faru ne laifin su sojoji ne. Taro ne na yara ƙanana. In har su sojojin Najeriya ba za su iya ɗauka tara bayanai da zai nuna musu haka ba, abin da kuma ake yi gaskiya ba su da tsari. Mu abin da Gani da muka ji an kashe fiye da mutane 100, kuma kusan kashi 8 a cikin 10 na jama'a da suke wajen yara ne ƙanana, mata da maza. Wannan ba yadda za ka kalli mutanen nan a taron nan ka ce musu 'yan ta'adda ne.
Wannan dai ba shine karo na farko da jiragen yaƙin Najeriya ke kai farmaki akan faran hula ba. Ko a shekara ta 2017 sai da wani jirgin yaƙin sojojin saman Najeriya ya kai farmaki bisa kuskure akan wasu fararen hula a garin Ran da ke karamar hukumar Kala Balge a jihar Borno, inda sama da mutum 112 suka rasa rayukansu. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. A yau Talata 5 ga watan Disamba, Jamhuriyar Nijar ta bi sahun sauran ƙasashen duniya don bikin ranar masu ayyukan sa kai. Ministan cikin gida na gwamnatin mulkin sojan ƙasar, Janar Birgediya Muhammad Tumba, ya bayyana cewa tun da daɗewa Nijar ke ayyukan sa kai, lamarin da ya taimaka sosai wajen bunƙasar ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A shekarar 1985 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙirƙiro da ranar tunawa da masu aikin sa kai, wanda ke kasancewa a kowane 5 ga watan Disamba na kowace shekara, inda lamarin na bana iske Jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin mulkin soja, da su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba domin yi wa 'yan ƙasar tambihi game da ranar ta yau, inda ministan cikin gida General Brigadier Muhammad Tumba ya yi bayanin irin ƙoƙarin da ayyukan sa kai ke badawa wajen ci gaban ƙasa, da ma tunatar da duniya a kafofin yada labarai na gwamnatin ƙasar cewa tun gadin-gadin mutane na ayyukan sawar kai a wannan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda ministan ke cewa.
Au Niger, les volontaires jouent un rôle important dans l'amélioration des conditions de vie des citoyens.
A nan Jamhuriyar Nijar, 'yan sa kai na taka rawar gani wajen kyautata rayuwar al'umma, kuma suna ba da gudunmuwa a fannoni da dama kamar kiwon lafiya, gandun daji, fannin karatu, kare haƙƙin ɗan adam, noma, kariyar mutuncin ƙasa, ayyukan raya ƙananan hukumomi a gazon al'umma da ma sauransu. Ministan Tumba Muhammad na cikin gida na Jamhuriyar Nijar ya ci gaba da cewa abin fa a nan Nijar yana cikin tsatsonmu da ma al'adunmu wajen yin ayyukan ci gaban karkara tun gadin-gadin, kamar ayyukan Samariya da ayyukan gayya.
La Samaria et la Gaïa.
Red Cross ko kuma Croix Rouge Niger na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ke kumshe da 'yan sa kai bila adadin, abin da ya sa Malam Aliyu Umaru, shugaban Red Cross ko Croix Rouge na Birnin Konni, fayyace mana ko menene ake nufi da aikin sa kai.
Ita volontariat kama aikin sa kai ne, aiki ne wanda za ka shiga ba don ana baka ko dala. Aiki ne wanda ka shiga lokacin da ka samu ɗan lokaci ɗan kaɗan, ko da cikin wani aiki na da haka, to ɗan lokaci nan kaɗan wanda baka aiki shine za ka zakwa ka kula da volontariat, kula da sa kai. Shine munan Croix Rouge aikin mu kenan.
Shi ko Musa Umaru, shugaban kwamitin ayyukan sawar kai na Birnin Konni, bayanin ayyukan sawar kai yayi da suke yi don ci gaban ƙasa.
Mu kwamitin mu dai, kamar yadda kun sani, kwamiti ne wanda na sa kai kai da kai. Muna ayyuka ne saboda taimakon ƙasan mu gaba ɗaya da 'yan uwanmu. Kamar dai mutane dama sun san irin ayyukan da muke yi na sa kai. Muna salubrité, muna zuwa likita mu yi ziyara mu gani wani adda rawani sosai, mu diba mu gani ya kamata a zo a yi mai a cikin ƙungiyar tamu dai gaba ɗaya. Muna wayar da kai, shine sensibilisation kenan, ga matasa su san irin abin da ya kamata. Muna kuma taimakawa ga mata waɗanda ba su da ayyukan yi. Muna ƙoƙarin mu ga wani wuri ya kamata mu samu musu su kama wasu ayyuka irin haka, domin mun samu wanda an ka koro da lakwal ko kuma wanda suna gida wasu aikin komi, to muka kai musu su koya musu alphabetization ɗin nan, sannan kuma santar din nata kuma waɗanda ga so ta koya musu aikin hannu. Kaga duk dai ayyuka ne wanda sa kai ne.
Ayyukan sawar kai abu ne wanda ya kamata ƙarfafa a cikin al'umma, ta la'akari da cewa yana ɗaya daga cikin ababen da suka haɓaka ƙasar China a duniya, inda a yau take gogayya da ƙasar Amurka wajen zama ta ɗaya a fannin tattalin arziki ta duniya. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako.
Al'ummomin da ke zama a kusa da madatsar ruwan Zungeru a jihar Neja sun buƙaci kulawar gaggawa akan halin da suke ciki tun bayan fara aikin madatsar ruwan da nufin inganta wutar lantarki a Najeriya. Wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana da wannan rahoton na musamman.
A yanzu haka dai al'ummomin da ke zaune a yankin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta gina madatsar ruwa na Zungeru a jihar Niger sun ce suna cikin wani yanayi na zaman kuncin rayuwa a sakamakon kasa cika masu alkawulan da gwamnati ta yi na sake tsugunar da su tun a ranar 17 ga watan Mayun shekara ta 2013 ne dai tsohuwar gwamnatin Mr. Goodluck Ebele Jonathan ta kaddamar da fara aikin samar da wannan madatsar ruwa ta Zungeru, wanda zai samar da tashar lantarki mai ƙarfin megawatt 700 da nufin ƙara inganta lantarki a Najeriya. To sai dai har ya zuwa wannan lokaci al'ummomin da ke zaune a wannan yanki sun ce sun shiga cikin wani yanayi na tangaririya. Ko da yake dai al'ummomin yankin sun ce suna da tabbacin cewa rijiya ce ta ba da ruwa, amma kuma guga take neman hanawa, domin kuwa sun ce suna da yaƙinin cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi duk abin da ya kamata na sallamar su, to amma kuma matsalar daga wajen gwamnatin jihar Niger ne. Ɗaya daga cikin shugabannin al'ummomin da ke wannan yanki mai suna Zubairu Jiko ya ce a yanzu haka ma gwamnatin tarayyar Najeriya ta turo kimanin naira miliyan 1,000 domin ci gaba da rabawa waɗanda lamarin ya shafa, amma kuma yanzu kimanin watanni 3 kenan shiru kake ji, kamar yadda ya ƙarin bayani.
Mun zo ne muna kiran ga mai girma gwamna ya taimaka mana, ya ba ma payment committee dama na Zungeru Dam su biya mutanenmu, because kusan zan ce rijiya ta kawo ruwa guga ya hana. Sama da wata 2 da suka wuce an saka kuɗi a account na payment na committee. Har yanzu wanda ruwa ya kwashe mutanenmu tun shekaru 3 da suka wuce suna nan ba resettlement area, ba inda za su koma, ba su da inda za su yi. Bugu da ƙari ga issue na fuel subsidy ya zo ya yi adding more burden masu. Shine muka zo mu kira mai girma gwamna ya dubi mutanenmu da idan rahama, ya taimaka masu, ya ba ma kwamiti dama su zo a gaggauce su zo su biya mutanenmu. Sama da wata 2 federal government ta yi releasing kuɗin nan, har yau suna nan aje ba a raba ma mutanenmu ba.
To ko baya ga rasa matsugunai da wuraren noma dai, a yanzu haka karatun 'ya'yan mutanen da ke wannan yanki ya shiga yanayi na rashin tabbas da ma sauran wasu abubuwa na more rayuwa, kamar yadda waɗannan 'yan asalin yankin ke ƙarin bayani.
Sunana Mu'azu Usman daga Wunungo a ƙarƙashin Manta Ward a Shiroro Local Government. Gaskiya muna cikin wani hali sakamakon wannan madatsar ruwan da aka yi na Zungerun. Gaskiya mutane mu suna cikin matsala fiye da sanin ɗan adam, ko kuma ce fiye da sanin gwamnatin ƙasa. Don mu muke cikin jama'a, mu muka san halin da ake ciki. Wato sakamakon wannan madatsar ruwan, yau mutane mu sun tashi suna cikin gari a watse, abincin da za su ci ma wallahi ya kasance musu muhallalu da sauransu sakamakon wannan madatsar ruwan. An biya mu na farko, wato ko in ce an zo an ba mu a matsakaici kaɗan daga cikin waɗannan kuɗin da za a biya mu cikin diyan mu da za a ba mu na tashi. Sai kasance ana cikin wannan abun sai ga barayin gabaki ɗaya abin da muka tara a gida aka zo aka kwashe mana. So ainihin ma inda za mu koma a yanzu haka, wallahi jama'a mu ba su. In kika je, wallahi in fact kika je bakin gaban kogi inda ruwan ya shafe, zaki tausaya mutanen mu, sai ki musu kuka sakamakon yadda suke fama da wahala da abincin da za su ci. Mu yan Najeriya ne, me muka yi ma Najeriya? An zo an ce mu ba da wajen nan a matsayin mu na yan Najeriya, mun ga kuma Najeriya za ta amfana da wannan abu madatsan nan, mun ba da shi da Najeriya. To me zai sa diyan mu ba a biya mu ba? Din Allah a duba, in mu yan uwansu ne su duba da manyan mu da shi mai girma gwamna, din Allah ya duba wannan wahalan da muke ciki, din Allah.
Sunana Idris Ahmed, Tarjara na Shabaze. Na fito ne daga yankin wata ƙauyen da ake cewa Lami a nan ƙarƙashin Manta. Akan dalilin wannan gina wannan dam ɗin nan da aka yi a yankinmu, bukatunmu da muke son wajen gwamnati ta yi muna ya shafe makarantunmu, wuraren da aka tada mu aka ce za a mai da mu wajen sababbin gurare. Muna son wayannan makarantun gwamnati ta mai da su a guraren da za a komar da mu sababbi. Muna bukatan yankin ƙasa wannan wurin, a ce wannan wurin ita ce namu. Gaskiya muna bukatan wannan saboda mu san yadda za mu yi control ɗin mutanenmu, saboda mutanenmu sun riga sun shiga wasu halaye. Kuma muna Bukatan hanyoyi da asibitoci. Gaskiya gonakanmu mun rasa su kwata-kwata, babu su. Mutanenmu ba san ma ina za su zona, idan suka zona ina ne za su je su yi noma, babu. Kuma dama tun can shine aikinmu noma, a nan muke samu mu biya school fees, mu yi feeding yaranmu, tufatar da su dai da sauransu.
Bayanai dai sun tabbatar da cewa a baya akwai yarjejeniya na samar da ababen more rayuwa kamar su asibitoci da makarantu da hasken lantarki a sabbin matsugunan da aka samar masu. To sai dai kawowa yanzu babu labarin wannan bayani, kamar yadda shugaban nasu Malam Zubairu Jiko ya yi ƙarin haske.
Duk da muna da sanin cewa federal government ba tana ba da kuɗin gaba ɗaya ba ne, kuɗin yana zuwa ne akai akai, kuma mutanenmu na cikin wani hali, wasu suna mutuwa, da can wasu sun zo, to har yanzu dai wannan da ya zo daga baya har.